Godswill Akpabio, shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya yi watsi da kiraye-kirayen da ke karuwa na neman ya sauka daga mukaminsa. A cikin rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa, Sanata Akpabio, wanda ke fuskantar matsin lamba daga jama'a a 'yan makonnin da suka gabata, ana zargin sa da cin zarafin mace ta hanyar lalata, zargin da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, wadda aka dakatar, ke yi masa. Haka kuma ana alakanta shi da zargin magudi a babban zaɓen shekarar 2019. Ƙungiyoyin fararen hula da kuma waɗansu daga cikin 'yan adawa sun buƙaci ya ajiye mukaminsa domin ba da dama a gudanar da bincike mai zaman kansa tare da kare martabar Majalisar Dattawan Najeriya. Yayin da yake jawabi a zaman majalisar, Sanata Akpabio ya ce zargin da ake yi masa ba gaskiya ba ne, kuma ya jaddada cewa ba zai bar kansa ya yi murfi ba. Ya buga misalin cewa a Amurka ma akwai baƙaƙen fata da suka shiga gidan yari saboda zargin ƙarya, wasu sun kwashe shekaru kusan 25 a can. A don haka ne ya ce baya cikin irin mutanen da za su sauka saboda zargin da ake yi masa na ƙarya. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.